Barka da zuwa tashar Kannywood 24, da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labaran Kannywood.
Labari da ɗumi-ɗuminsa daga tashar mu ta Kannywood 24, wacce ta saba zaƙulo muku ta tono muku sahihan labarai, musamman ingantattu kuma na gaskiya, wanda suka shafi Kannywood, siyasa da kuma abin da ya shafi duniya gaba ɗaya kwata. Yau kuma ɗauke muke da labarin shahararren mawaƙin nan, wato Malam Tijjani Gandu, wanda a shekaran jiya ne ya haɗu da wani ibtila'in hatsari. Don ku abin ya tsoratar ganin yanayin da mutane suka gan shi ya shiga. Domin lokacin da ake hasko hoton shi a kwance, da yawa mutane sun tsorata da hatsarin, domin ya ji munanan raunuka a fuskarsa da kuma jikinsa. Hakan ce ta sa mutane da yawa suke mai fatan samun sauƙi. Inda kuma alhamdulillahi, domin ko ajiyan an gano shi ya tashi, sai dai ciwuka manya-manyan da suke jikinsa da suke damun shi. Inda aka gano madugun ɗariƙar Kwankwasiya ya je domin duba shi Tijjani Gandun, domin daman mawaƙin siyasar Kwankwasiya ne wanda aka fi sani da shahararren mawaƙin nan, wato Tijjani Gandu. Sannan an gano zaɓaɓɓen gwamna, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma a gefen Tijjani Gandun a zaune domin yi masa sannu da gudanar da addu'ar Allah ya kiyaye gaba ya kuma taƙaita haka a asibitin. Fatanmu dai shine Allah ya ɗaga kafaɗinsa, ya ba shi sauƙi, ya ba musulman duniya gabaki ɗaya sauƙi, ya tsare mu, ya tsare dukkanin abin ƙi a gare mu. Domin ci gaba da jin yadda ta kasance, kai dai biyo mu a cikin tashar mu ta Kannywood 24, wacce ta saba zaƙulo muku ta tono muku sahihan labarai na gaskiya. Kar ka manta ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kai dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Kannywood 24 domin sanar da kai a ko da yaushe.